A sannan har yanzu dai dangane da magani na mayu da aljanu da kuma maƙiya, ana rubuta Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, wato ayatul kursiyu, daga farkonta zuwa ƙarshen ta. In an rubuta ta sai a rubuta falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubdiluhu inna Allaha la yuslihu amalal mufsidin. Ana rubutawa, an rubuta kursiyu sai a rubuta wannan, an rubuta kursiyu sai a rubuta wannan, ana rubuta shi ma kafa bakwai. Idan aka rubuta shi kafa bakwai za a bar shi ya kwana a rufe. In an bar shi ya kwana, asuba shi ma ake shan sa. Wannan magani ne na aljani. Idan mace tana samun yawan ciwon kai ko kuma al'adanta yana zuwa mata a rikice, an ba ta wannan insha Allah zai koma daidai. Sannan idan mace tana da aljanu ba a son yawan tashin su, an yi an yi an ƙi rabu da su, to yadda za a ya zama an yi nisanta da su, ya zama sai an manta da su ma kafin a ce sun tashi, a dinga rubuta mata wannan. Sannan shi ma namiji ko yaro ko babba ya kamata a ce wannan ana rubuta shi ana sha lokaci bayan lokaci. Lalle lalle yana nisanta mutum daga shaiɗanun aljanu ko kuma wani sihiri. Wassalamu alaikum warahmatullah.